To ga takaitattun labaran tare da ni Kabir Basir Fulatan. Gwamnatin jihar Kano ta ce ta biya basussukan Naira biliyan 63.5 na cikin gida da na waje da gwamnatin da ta gabata ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta karɓa. Darakta janar na hukumar kula da basussuka na jihar Kano Dr. Hamisu Sidi Ali ne ya shaida wa manema labarai hakan yayin da yake musu jawabi akan halin da jihar ke ciki game da bashi. Ya ƙara cewa tun bayan karɓar ragamar shugabanci a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023, gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf bai karɓo bashi daga cikin gida ko wajen jihar ba. To a nan kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya buƙaci 'ya'yan jam'iyyar PDP a jihar Ondo da su haɗa kai domin samun nasara a zaɓen gwamnan jihar da za a gudanar a ranar Asabar. A wata sanarwa da mai bashi shawara kan harkokin yaɗa labarai Fuel Obi ya fitar, ya ce Atiku ya yaba wa ɗan takarar PDP a matsayin gogagge ɗan siyasa wanda zai iya jagorantar jam'iyyar zuwa ga nasara da kuma inganta rayuwar al'ummar jihar. Atiku, wanda ya tsaya takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar PDP a zaɓen 2023, ya kuma gargaɗi hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa INEC da sauran jami'ai da su daƙile duk wani maguɗin zaɓe. To a nan kuma rahotanni daga jihar Sokoto na nuni da cewa an yi musayar wuta na dogon lokaci tsakanin sojin Najeriya da tawagar ɗan ta'addan nan Bello Turji a Gawata da ke jihar Sokoto. Rahotanni sun ce tun ƙarfe 6 na safe ake jin aman wuta a garin har zuwa kusan ƙarfe 3 na rana a yau. Wani shaidar gani da ido ya shaidawa manema labarai cewa ba su taɓa ganin irin wannan musayar wutar ba. Wannan lugudan wutan na zuwa ne bayan da a ƙarshen mako shugaban sojin ƙasa na Najeriya ya kai ziyara inda ya tattauna da dakarun soji a jihar Sokoto. To daga fagen wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ce zaratan 'yan wasanta guda biyu, Lamine Yamal da Robert Lewandowski, sun samu raunuka da ba za su ba su damar zuwa ƙasashensu wasannin da za a yi a wannan makon ba. Ƙungiyar ta ce raunin da Lamine ya samu shine ya hana shi shiga cikin karawar da suka yi da Real Sociedad, yayin da shi kuma Lewandowski ke fama da ciwon baya. Barcelona ta ce saboda haka Lamine ba zai shiga karawar da Spain za ta yi da ƙasashen Denmark da Sweden ba, kamar yadda shi ma Lewandowski zai ƙauracewa karawar da ƙasarsa za ta yi da Portugal da Sweden. To ƙarshen takaitattun labaran kenan tare da ni Kabiru Basir Platan. Za ku iya bibiyan mu a shafinmu na yanar gizo a www.indaranka.com domin samun wasu sahihan labaran, ko kuma a shafinmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram, amma da TikTok, ko kuma adireshinmu na YouTube Inda Ranka TV.